Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu kuma naku mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah zan kawo ɗan ƙwarya-ƙwaryan bayani akan fa'idodi da amfanin da ruwan Zamzam yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Kamar dai yadda aka sani, shi dai ruwan Zamzam ruwa ne mai daraja kuma mai dogon tarihi wanda aka same shi ta sanadiyyar ƙafafuwan Annabi Ismail alaihi salam, ɗan Annabi Ibrahim, wanda a lokacin da mahaifiyarsa take neman ruwa da za ta ba shi yana jinjiri, ta tafi tana hawa da sauka tsakanin dutsen Safa da dutsen Marwa. A lokacin shi kuma yana turza ƙafafuwansa a wajen diga-diginsa, a nan idon ruwa ya samu ya riƙa ɓulɓula har ya zamana cewa ta zo ta samu ruwan. Kuma sabida daraja da ruwan Zamzam yake da shi, malamai da yawa sun kawo bayanai a kansa kamar yadda za ku ji mun kawo a nan gaba in Allah ya yarda. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha ruwan Zamzam, haka kuma ya yi guzuri da shi daga Makka zuwa Madina. Sabida haka Zamzam yana da matuƙar daraja sosai sosai. Akwai sunaye daban-daban da ake ainihin kiran ruwan Zamzam da shi. Daga cikin irin sunayen da ake kiran ruwan Zamzam, in ka ɗauke sunansa na Zamzam, ana kiransa da suna Shabba'a. Ruwan Zamzam ana kiransa da suna wato Maimuna. Haka kuma ruwan Zamzam ana kiransa da suna Murwiya ko kuma Marwiya. Yana da sunaye daban-daban wanda ake kiransa da su na daraja. Haka kuma ruwan Zamzam shi ne ruwa mafi tsafta wanda babu wani ruwa da tsaftarsa za ta iya gogayya da tsaftar ruwan Zamzam, kamar yanda masu ma'ana masana kimiyyar lafiyar ɗan adam suka sanar. Haka kuma ruwan Zamzam ya kasance ruwa ne wanda yake da matuƙar ƙara lafiya a jikin ɗan adam. Haka kuma ruwa ne wanda yake ƙara ƙarfin magani. Idan mutum yana da wani magani da yake son yayi amfani da shi, in maganin yana da alaƙa da ruwa, to insha Allahu in ka sa ruwan Zamzam a cikinsa, ƙarfin maganin zai ƙaru fiye da yanda yake. Idan da misali kafin ka sa Zamzam maganin zai iya yi ma aiki a cikin kwana 3, insha Allahu in ka sa Zamzam a ciki zai iya yi maka aiki a kwana 2 ko ƙasa da haka ma da yardar Allah. Haka kuma ruwan Zamzam ya kasance yana ƙarfafa ƙarfin garkuwar jikin mutum. A duk lokacin da mutum ya ɗibi ruwan Zamzam ya sha, to yana haɓaka garkuwar jikinsa nan da nan, zai zamana ya ƙara maka ƙarfin jiki, ya ƙara maka lafiya, kuma yana kawar da cututtuka kala-kala daga jikin ɗan adam. Kamar yadda malamai suka yi bayani a kai, an tabbatar da cewa ruwan Zamzam ruwa ne mai matuƙar tsarki wanda insha Allahu yanzu zan lissafo su ɗaya bayan ɗaya a cikin irin bayanan da malamai suka yi akan fa'idodi da amfanin ruwan Zamzam insha Allahu ta'ala. To alhamdulillah, kamar dai yanda malamai suka yi dogon sharhi Manya-manyan malamai shahararru na duniya suka yi magana a kan ruwan Zamzam. A cikin wani sharhi na wato shahararren kuma babban malami a duniyar Hausawa, wato Malam Ibrahim Daurawa, ya fitar da sharhinsa a kan ruwan Zamzam. Na farko dai, idan aka duba irin darajojin da ruwan Zamzam yake da shi ga lafiyar ɗan adam suna da yawa. Malam Ibn Habib ya faɗa cewa ana so wanda ya yi aikin hajji ya yawaita shan ruwan Zamzam saboda samun albarka, kuma ya yi alwala ya yi wanka da shi. Sai Sheikh Albani shi kuma ya ce ya kamata alhaji ya yi guziri da Zamzam domin neman albarka. Sabida me? Sabida Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi guzirinsa a cikin gora da salka zuwa Madina, kuma yana zubawa marasa lafiya yana shayar da su. Kun ga kenan ruwan Zamzam zai iya zama wani muhimmin abu domin magance cututtuka. Sannan Malam Annawawi ya ce, mu a mazhabarmu kamar ta jamhurin malamai babu laifi a yi wanka da Zamzam kuma a yi alwala. Malam Wahab Ibni Munabbih ya ce, Zamzam abin shan masu nagarta, yana tsayawa a matsayin abinci da abin sha, kuma waraka daga lalura. Kun ga a nan ma ya ƙara tabbatar da cewa ruwan Zamzam yana iya zamantowa waraka daga ma'ana cututtuka da sukan iya damun ɗan adam. Sai kuma Malam Khalil a cikin Mukhtasar ya ce, yana daga cikin abin da ake so ga dukkanin alhaji ya yawaita shan Zamzam. Ga shi nan dai malamai da dama sun yi bayanai kala daban-daban akan irin yanda Zamzam yake da fa'ida, yake da girma, yake da daraja, da kuma irin sirrukan da suke cikinsa. Sabida haka a taƙaice wannan kaɗan kenan daga cikin irin bayanan da malamai suka yi a kan Zamzam. Kuma kun ga cewa shi Zamzam fa shansa yana magance zazzaɓi. Haka kuma shansa ma yana iya zama dalilin kankarewa mutum zunubi in ya sha shi da niyyar tuba. To Allah ya mana jagora, Allah ya ba mu albarkacin da dukkanin yake cikin ruwan Zamzam da alkhairansa in Allah ya yarda. Allah kuma ya ba mu ikon zuwa har inda yake a ko da wane lokaci, mu yi ta zuwa, mu yi ta zuwa, mu yi ta zuwa har illa ma sha Allahu. Sabida haka za mu taƙaita a nan, sai kuma wani lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.